A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar kullum, muna sanar da ku cewa kamfanin Hollandia ne ke ɗaukan nauyin gabatar da wannan shiri din. Tare da ni akwai babban malamin da ke ɗaukan wato nauyin amsa mana dukkan tambayoyin da muke samu daga gare ku, Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama. Gabata malam, barka da zuwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shiri shine shiri na 29 cikin wannan wata mai albarka. Mun zo ƙarshe. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Malam, mai tambaya na farko tambayar cewa yake, wai shin malam, mutum zai iya yin addu'a da Hausa a cikin sallah?
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Yan uwana masu ganin mu da sauraron mu a wannan kafa ta mu ta Sunna TV, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Farko, Malam Usman, addu'a dai ibada ce.
Na'am.
Ko ma in ce addu'a ita ce dalakin ibada. Addu'a huwal ibada, addu'a mukhul ibada.
Na'am.
Duk wanda Allah ya ni'imta shi da son addu'a, hakika Allah ya buɗe masa ƙofar alheri mai yawa.
Insha Allah.
Allah na son bawa mai son addu'a, Allah na ƙin bawan da baya son addu'a. Ar-rabbu yaghdabu in tarakta su'alahu, wa bunayya adamu hina yus'alu yaghdabu. Dan adam ne in kana yawan roƙonsa zai yi fushi da kai, ko ya ji ka matsa masa, ya ji ya ƙosa da kai. Amma Ubangiji yana kallon wanda baya yawan roƙonsa a matsayin mai girman kai. Wa qul ud'uni astajib lakum, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin.
Subhanallah.
A lalle Allah madaukakin sarki yayi mutane daban-daban, kowa da irin yarensa, kowa da irin yadda ke magana. Allah bai yi mutane duka Larabawa ba, bai yi mutane duka Turawa ba, balle ya yi su gaba ɗaya Hausawa ko ma Fulani.
Na'am.
Ya yi kowa da kowa. Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum.
Masha.
Allah ya yi ku daban-daban ne saboda dai ku sani cewa ba maganar yare bane ba. Wanda ya fi kowa matsayi a gurin Allah, ya fi kowa takawa, shi ya fi kowa daraja da matsayi a gurin Allah.
Masha Allah.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu falala da Balarabe ke da ita akan ba ajami, ko wanda ba ajami ke da ita akan Balarabe, ko wanda fari ke da shi akan baki, ko wanda baki yake da shi akan fari, illa bi taqwallah, sai dai da wato a tsoron Allah.
Na'am.
Allah cikin Alkur'ani kuma ya sake cewa wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah.
Na'am.
Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Ba aiko wani manzo ba sai da yaren mutanensa.
Na'am.
A nan ba ana nufin cewa yaren Annabi Muhammadu dole kowa sai ya yi Larabci ba.
Na'am.
Amma dai ana magana cewa duk in za ka yi wa mutane bayani, to kai musu da yaren da za su iya ganewa.
Na'am.
Domin shi ne zai zamto hujja ta tsayu a kansu.
Haka.
Wannan na faɗe shi ne haka kawai a matsayin shimfiɗa.
Na'am.
Don wannan matsalar tana daga cikin matsalolin da aka saba a kai, musamman dai tsakanin mazhabar Malikiya da Hanafiya. Kasan su ne manyan mazhabobin, su ne kuma tsoffi a cikinsu.
Gaskiya.
Galibi saɓani an fi samu tsakaninsu, Malikiya da Hanafiya, abin ya kan fi zafi tsakanin Hambaliya da Shafi'iya waɗanda suke su 'yan baya.
Haka.
Wato Imamu Abu Hanifa yana da saɓani da Imam Malik, kamar da mazhabar Hanafiya ke da saɓani da mazhabar Malikiya akan wannan matsalar.
Na'am.
Kasan Malikiya akan harkar Larabci suna da tsanantawa. Hatta yanzu hudubar Juma'a cewa suke sharaɗinta dole ta zamto da Larabci.
Da Larabci.
Wannan ya saka ka za ka ga mutane dole ba sa ji Larabcin, kuma limaman suna musu magana da Larabcin, kuma ba a ganewa.
Kuma ba a son.
Shi yasa su ma limaman ba su samun damar yin ta a ko da yaushe kan abin da al'umma suke buƙata. Dole ake tsayawa akan fawqal bariyat.
Allahu
To in dawo zuwa ga matsalar mazhabar Hanafiya, suna ganin cewa wanda ya yi addu'a da wani yaren da ba Larabci ba, in a wajen sallah ne, babu komai.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan Ra'ayi ne da yawa daga cikin malaman musulunci.
Haka ne.
Yanzu misali muna da buƙata mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ba a da yaren larabci ba, haka kawai a tsakaninmu ya yi daidai. Wannan kusan abu ne wanda akwai saɓani a tsakani, amma kusan saɓanin yana nema ya ƙare.
Na'am.
To amma dama yadda ake tababa shine a cikin sallah, tunda ka san yadda sallah ana yin ta da larabci ne. Ko mutum bai iya larabci ba, inda zai yi sallah na dan wannan lokacin dole sai ya zama wani dan ƙaramin balarabe, tun daga Allahu akbar, du'aul istiftah, karatu Fatiha, sura, ruku'i, tasbihi, dagowa daga ruku'i har zuwa sallama, zaka ga ba wani abin da ake in ba da larabci ba.
Gaskiya ne. Balarabe. Da larabci. Gaskiya ne.
Wannan ya saka suke cewa hatta addu'a in zaka yi, ka yi ta da larabci, saboda sallah balarabiyar aiki ne.
Da larabci, na'am. Na'am.
Yayin da wasu malamai suke ganin ba haka ba ne ba, idan aka ce mutane sai sun yi addu'a da Hausa, da larabci a cikin sallar su, akwai ɗora musu abin da ba za su iya ba, sannan kuma akwai tsuke wa mutane dama su.
Da larabci. Dama.
Sannan kuma Allah ya buɗe ƙofa cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an.
Qaribun ujibu
Mutum zai zo gashi yana so ya je kusa da Allah ya roki Allah, amma kuma kun hana shi da wannan zancen naku cewa tunda shi bai iya larabci ba, ba shi ba roƙon Allah a cikin sallah.
Sallarsa.
Kuma babu lokacin da bawa ya fi kusa da Ubangiji kamar lokacin da ke cikin sallah.
Ƙwarai.
A Sauban maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya rawaita cewa manzon Allah ya ce babu lokacin da bawa ke kusa da Ubangijinsa kamar lokacin da ke cikin sallah, kuma yake cikin sujjada ma a sallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Yake sallah. Na'am. Musamman.
A kuma manzon Allah ya sake cewa wa amma sujudu fashtahidu fihi biddu'a, amma sujjada ku dage da addu'a.
Na'am.
To da me zaka yi addu'a bayan baka iya yaren larabcin ba?
Haka ne.
Wannan ya saka mazhabar Hanafiya suka tafi cewa za a yi magana da a yi addu'a da Hausa, a yi da Fulatanci, da kowane yare.
Kowane yare.
To su kuma wasu daga cikin malamai suka ce a'a, makruhi ne, amma kuma karhancin ya kasu gida biyu. Idan za ka yi ne da addu'a al-ma'thura, addu'a al-ma'thura, misali kamar kaga akwai sabbuhun qudus rabbul mala'ikatu ruhu da ake a lokacin da ake cikin ruku'i, ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ko allahumma arzuqni wanda ake yi bayan an dago daga sujada, ko du'aul istiftah, ko dai sauran addu'o'i da ake yi.
Ne. Haka ne.
So suke cewa tun da dai nan gudun manzon Allah ne ya koyar da su a haka, to bai dace mutum ya yi su da wani yaren da ba larabci ba.
Haka. Ba larabcin ba.
Wannan zance ne mai kyau ƙwarai da gaske.
Na'am, na'am. Na'am.
Amma idan mutum yana da buƙatarsa ta ƙashin kansa, kai ne Malam Usmanu kake neman bunƙasar kasuwancinka, kai ne kake neman zaman lafiya tsakanin iyalanka, kai ne kake neman tarbiyyar 'ya'yanka, da dai wasu buƙatun da ko mutane buƙatunsu ya sha bamban.
Tasa. Yara. Haka.
To a nan gurin zance mafi nagarta ya yi addu'arsa, ya roƙi Allahnsa da yaransa.
Da yarensa. Na'am.
Kowane yare, hatta yaran ku ya halatta Malam Usman, Fulatanci hatta shi ma ya halatta a yi. Mu dawo zuwa ga dalilinsu.
Haka.
Dalilinsu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a lokacin da ake yin abunan tashahhudi, tahiyya, ai manzon Allah ya karantar akan cewa bayan mutum ya kammala yin tahiyya, sai summa yakhtar min al-mas'alati ma sha, sai ya zaɓi abin da yake so na buƙatarsa na roƙo ya roƙa.
Na'am. Sosai. Na'am, na'am.
Kaga nan gurin zai roƙa ne da yadda zai iya roƙar. Ka hana shi roƙon saboda bai iya larabci ba, akwai tahajjarta wasi'a, ka tsoke abin da yake mai yalwa.
Sosai. Akwai takura.
Saboda haka jama'a, zan ce muku koyi larabci. Koyi larabci yana da matuƙar muhimmanci, saboda alƙur'anin da ku dai balarabe ne, wanda kuma ke so ya fahimci alƙur'ani sosai dole ba zai iya fahimtar sa ba sai ya san larabci.
Na'am.
Kuma Allah ya yi kira da cewa a fahimce shi, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'aqiluna, a suratu Yusuf. Allah ya ce da sanin mu muka saukar da shi balarabe, alqur'ani abin karantawa balarabe don ku hankalta.
Gaskiya.
Akwai hikima cikin zaɓen yaren larabci a matsayin shine yaren da Allah ya saukar da littafinsa mafi daraja, gagara ba ɗau gagara koyo, ya saukar da shi da yaren larabci, saboda irin yadda ya ja larabci ke da fasaha da zalaka da kuma jarin kalmomi.
Kalmomi.
Na biyu, ya zo a cikin asar cewa Magabata kamar an rawaita daga Sayyidina Umar yana cewa ta'allamul arabiyyata fa innaha min dinikum wa ta'allamul fara'ida fa innahu min dinikum.
Na'am. Na'am.
Ku koyi larabci don addinin ku ne larabci, ku koyi ilimin rabon gado don shi ma addinin ku ne.
Na'am.
An rawaito daga Ata ibn Sar yana cewa ta'allamul arabiyyata wa a'rabul qur'ana fa innahu arabi.
Na'am.
Ku koyi yaren larabci, ku larabci alqur'ani dan alqur'ani balarabe ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ai ƙoƙari a koyi larabci, amma kuma ba daidai ba ne ba a hana mutane yin addu'a da yaren da za su iya a roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da shi.
Masha Allah. Allah, sai mai tambaya na gaba yana tambaya ne a kayan hukuncin karɓan kaya daga bankunan musulunci tare da haɗa kai da masu vendors waɗanda su suke karɓan maimakon kuɗi, mutum ya je karɓan kaya ne sai je karɓi kuɗi a madadin kaya ɗin.
To Malam Usman, wannan tambayar taka akwai bukatan a yi mata shimfiɗa saboda jama'a su fahimce ta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar wato fasahar da aka yi amfani da ita bata cika ba.
Na'am.
Ka san Malam Usman, bambanci tsakanin halal da haram wani lokaci kaɗan ne.
Na'am, na'am.
Kawai in shari'a ta ce ta nan in aka bi halal, ta can kuma in aka bi haramu.
Haram.
Yanzu idan ka sadu da mace ta hanyar zina haramu, in ka sadu da ita ta hanyar aure halal.
Halal. Na'am, na'am.
In an ɗaura muku aure in kuka ɓuya da ita halal, in babu aure tare da ku akwai shaiɗan.
Haram.
Malam Usman, wato harkar cinikayya ta zamani da irin tsarin bankunan da ake ce musu conventional banks, wanda bankunan da suke kawai su 'yan gaba gaɗi ne, ba su da addini, wanda aka ce abin da suke bayarwa ko suke karɓa na riba, ko in sun ba da rance su karɓi wani abu na riba sunansa interest, da sauran tsare-tsare na kasuwancinsu.
Na'am.
Wannan ya haifar da a samar da tsarin musulunci, tunda ka san yadda musulunci ke kallon riba a matsayin mummunan abu.
Na'am. Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi ƙarancin riba shine mafi ƙarancin laifin riba in za ka kwatanta shi shine ka ce kamar mutum yayi zina da mata 30.
Inna lillahi.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin.
Na'am.
Fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulih wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun. Ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah, ku yi watsi duk da wani abin da ya saura na riba in dai ku mumine ne.
Na'am.
In kuka ƙi yin haka, kuka ci gaba da cin riba, kamar fa kun ɗaura ɗamarar yaƙi da Allah ne.
Subhanallah.
A Malam Usman, saboda haka riba mummunar aba ce. A cikin tsare-tsaren da bankunan musulunci ke da shi, wanda malamai suka duba suka ce kuma bai ci karo da musulunci ba, wanda su za su ci riba kuma bankin ya ci gaba da gudana da haɓaka, yayin da kuma an kauce ma riba.
Na'am. Haka.
Shine maimakon ya zamto cewa idan ka je karɓan kuɗi kana so ka sayi mota, sai a baka kuɗin, misali a baka naira miliyan 1, amma sai a yanka maka cewa in ka tashi dawowa da shi zaka dawo da 1,200,000.
Na'am.
Kaga an karɓi 20% na kuɗin kenan.
Haka ne.
To su a mahanga ta musulunci, kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa riba. Duk wani rance da ka bayar wanda ka samu wani abu sakamakon wannan rancen, to sunansa riba.
Na'am.
Wannan ya saka sai aka ce to a dai samu wani tsari, sai aka ce to ko dai tsarin al'ijara ko tsarin almurabaha. Sai aka ce to musulunci bai yadda kawai a ba da kuɗi kuɗi ya dawo kuma ya zamto ya ƙaru ba.
Na'am.
Dole sai in ya shiga an juya shi a wani guri. Shine sai aka ce to banki zai saya maka a motar misali, amma shi in ka tashi dawowa zai karɓi kashi wannan 20 ɗin a matsayin ribarsa.
Na'am. Haka.
In ya siya maka akan naira miliyan 1 ne, sai ya faɗa maka cewa ribarsa naira 200,000 ne.
Na'am.
Kaga shi ma ya ci ribar 20% ɗin, amma shi bai baka kuɗi ba, shi ya baka kayan ne.
Na'am. Kayan.
To idan ai zanto cewa akwai wato kaya ya shiga tsakani sai kuma aka ci riba, wannan ba laifi ba ne ba.
Na'am. Na'am.
Wannan ya saka abin da mai tambayar ya nufata, mutane saboda sun rantse cewa sai dai sun ci riba.
Mai tambaya tambaya. Haka ne.
Kaga mai yiwa alaƙar da suke da bankunan musulunci na ƙarya ne, kawai suna yi ne dai dan wato a ce suna yi ko kuma damar su ne a gurin. Sai mutum ya je gurin vendors waɗanda banki ya amince da su a matsayin su ne za su dinga saya masa kayayyakin, sai ya je ya haɗa baki da su cewa to maimakon su bashi motar, su bashi naira miliyan 1, shi kuma ya zo sai ya biya naira miliyan ɗaya da dubu ɗari biyar da ɗari biyu ko da ɗari yadda suka tsara.
Mu'amalar su. Na'am. Ɗaya da wani abu. Haka.
To abin da yasa in ke so in ne wannan mukaddima saboda in gwada maka hatsarin wannan, da mutum ya yi wannan kwandama asali can ya je bankin riba malam ya je karɓa, saboda wancan kawai riban ne, nan kuma ga riban, ga yaudara, ga ha'inci.
Ya je karɓa. Ga ha'inci.
Kaga ya zamto cewa duhu akan duhu, zunubi akan zunubi, ga kuma karya alkawari.
Duhu, gaskiya ne. Subhanallah.
Abin da ka yi alkawari da kai shine za ka je a baka mota, sai ka zagaya ka je aka baka kuɗi.
Ka karɓa kuɗi.
Wato kana so ne ka samu kuɗin, sai ka yaudari kanka, ka yaudari bankin, ka yaudari Allah, kake ganin bari ka koma ka zagaya ka karɓi kuɗin maimakon kayan. Na biyu, na uku shine addu'an nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yawaita yi cewa Allahumma aghnini bi halalika an haramika, ya Allah ka sanya cikin abin da ake samu na halal ya biya min buƙata na, ba hankali na sai ya kai zuwa ga wani haramun ba.
Ina da faddan kan masu.
Kai babu ruwanka, kai haramun ɗin ka ke nema. Saboda haka wannan abun ya kamata mutane su sani cewa laifi ne kuma haramun ne kuma an ci riban ne.
Na'am.
A lokaci guda kuma su ma bankunan tunda sun san ana yin haka, dole su ringa tsayawa su tabbatar cewa ba a yin haka, kuma suna daƙile haka.
Eh, sun sani ƙwarai.
Idan suka bari kawai su a ganin su tunda sun bi ka'ida duk abin da mutum ya je daga baya shi ya so, to wannan kuma shi ma nau'i ne na ganganci.
Astaghfirullah.
Saboda haka Allah zai kama su. Hatta irin shari'a compliance abunan committees ɗin nan, su ma wajibi ne akan su ci gaba da sa idanu akan irin waɗannan abubuwa, ko mutane su tsoron Allah, ba daidai ba ne ba. Allah madaukakin sarki kan azurta mutum da halal ba sai ya sa kansa cikin haramu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa idza tabaya'tum bil 'ina wa raditum biz zar' واتبعتم أذناب البقر سلط الله عليكم ذلا لا يرفعه حتى ترجعوا إلى دينكم.
Na'am.
Manzo Allah ke cewa in kun yi cinikin da ake ce masa bai'ul ina, shi ma nau'i ne na riba, so kaga riba ta shigo. Manzo Allah ke cewa inda za ku yi wannan cinikin kuna cin riba, to ko sai Allah ya saukar muku da kaskanci da wulakanci a nan duniya.
Na'am.
Ba za ku taɓa rabuwa da wannan kaskancin ba har sai kun dawo zuwa ga addinin ku na gaskiya. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Akwai wani cikin malamin Saudi nan da yake magana akan suna tambayansa akan irin wasa da al'aura ɗin nan. Ya ce sai wani tunani. Da aka tambaye sai ce za ka iya gaban mamanka? Yaron sai ya ce a. Za ka iya gaban babanka? Sai ce a. Sai ce to ubangijin mamanka da babanka ba. Kaga ne yanzu an ɓuye ne fa malam, an ɓuye ma Allah ne, an ɓuye ma idon mutane ne, amma shi Allah ba a ɓuye masa ba, aka zaga dan a karɓi riba.
Na'am Usman.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bismillah, bismillah.
Allah kai mana tsari.
Amin ya Allah.
Malamin tambaya na gaba yana tambaya ne a kayan sallar idi, washin dole ne?
Sallar idi sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sunna kuma mai ƙarfi.
Alhamdulillah.
Abinda zai gwada maka ƙarfinta, wasu ma malamai suke cewa tilas ne, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni kowa da kowa a yi all out a fita.
A fita gida duka.
Eh, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai hadisin Ummu Salfa, Ummu Hafsa, Ummu na Hafsa in kiswanci mata ga manzon Allah.
Na'am.
Shi Bukhari akwai hadisin Ummu Atiya, dukan sun ambata cewa a zamanin manzon Allah sallama hatta tsoffi da tijai akan fita da su sallar idi, hatta yara 'yan mata ana fita da su sallar idi.
Sallallahu alaihi wasallam. Okay.
Ba wannan ba ma, hatta masu haila ma ba sa zama a gida.
Kowa da kowa.
In tun da aka ce mata waɗanda su ne ba san su zuwa masallaci ba a wannan karan sun fita, ya kuma za a ce a bar maza?
Mata.
Wannan yasa wasu suka ce ai sallar idi wajiba ce akan kowa, kowa ya fita ya je yi. Amma dai zance mafi nagarta sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai ƙarfi ƙwarai da gaske.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Tunda aka ce su ma mai haila ma in sun je wasu dai su nisanci gurin da ake sallah, Amma su tsaya daga can suna kallon gangamin al'ummar musulmai, wanda ke gwada maka wato rana ce ta biki, rana ce ta farin ciki da ba a so a ce kowa a yi ba da shi ba, ana so a yi tarayya da kowa.
Har mai haila. To. Yadda ake mushahadar. Allah. Kowa ya yi tarayya.
Wallahu ta'ala alam.
Na, masha Allah.
Na'am.
Sai mai tambaya daga malam. Wai shin ana iya sallan nafila gabanin sallan idi?
A'a, hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, ya ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya fita zuwa sallar Idi, bai kuma yi sallah gabaninta ba, haka kuma bai yi sallah bayanta ba, inda a musalla ne.
Na.
Ina nufi a gurin da ake fita wajen gari a yi sallah, ko gurin da yake ba masallaci da yake ginanne ba.
Okay. Okay.
In dai a nan gurin ne ba a sallah gabanin sallar, ba kuma a yi bayanta.
A bayanta.
Saboda haka babu sallar nafila gabaninta.
Na'am.
Amma kuma idan yanayi ya sa aka yi ta a cikin masallaci kamar yadda aka yi a lokacin corona, ko kuma garin ya bunƙasa ba gurin da za a ce an fita an je sallar Idi, dole a cikin masallatayya ake yi.
Eh. Eh.
Tunda irin biranen zamanin nan, wani kashe sai ka bar gari sai ka tafiyar kilomita 30, to wani bai da abin hawa, sai ga jama'a sun wato takura ƙwarai da gaske.
Hakan. Na'am.
To in za a yi a masallacin da yake ginanne, to dole in ka shiga masallacin sai ka yi nafila, saboda a yanzu tahiyatul masjid za ka yi.
Tahiyatul masjid.
Shi kuma manzon Allah ce idza dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn.
Masjida.
Idan ɗayan ku ya shiga masallaci, kada ya zauna har sai ya yi sallah raka'a biyu.
Na'am, na'am. Zaka biyu. Na'am.
Hadisin Abu Qatada al-Ansari cikin Bukhari.
Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Allah, tambayar sa na biyun kuma kaman ka amsa ta, wai shin mata suna zuwa idi? Ga ka amsa masa.
Eh, mata suna zuwa, mata suna zuwa Idi, ya mata da yara da tsoffi da maza da kowa da kowa.
Masha Allah. Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Mai tambaya kuma na gaba yana tambaya ne malam, wai shin yaya menene laduba na zuwa idi?
To ranar Idi akwai ladduba da yawa da ya kamata mutum ya kula da su, tun da dai rana ce ta gangami.
Na'am.
Farko dai ba a yin azumi ranar Idi.
Gaskiya ne.
Idi na ƙaramar sallah kamar wanda muke fuskanta gobe ko jibi kenan, shi ranar Idi ne kawai aka hana azumi, amma washe garinsa za a iya ci gaba da azumi.
Eh. Na'am. Eh. To.
Amma babbar sallah ita ce ba a yin azumi ranar Idi da washe garin Idi da wan shekarin Idi, kwana uku gaba ɗaya.
Kwana uku a jere.
Manzo Allah ce ayyamu tashriqi ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ranaku ne na ci da sha da ambaton Allah.
Na'am. Da ambato. Na'am.
Saboda ka ba azumi a wannan rana. Na farko, na biyu, na farko, na biyu, ana so a wannan rana ya zamta cewa an sa kaya mai kyau.
Na'am.
Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi cikin Sahih Ibn Khuzaima cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana da wasu riga na musamman da ke sakawa ran Idi da kuma wanda ke sakawa an zai tari tawaga ta musamman ta bakin da suka zo masa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Hakan nan ga hadisin Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda, da ya ɗauki wata riga ƙyanƙyararriya da ya ga ta masa kyau amma ta alhariri, sai ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya Rasulullahi, ka sayi wannan dan ka ringa sawa in zaka tari baki ko kuma ranar Idi.
Na'am. Na'am.
Sai manzon Allah ke cewa a'a, wannan libasun qaumin la khalaqa lahum, wannan kaya ne na waɗanda suke marasa rabo a lahira.
Allah.
Kaga a nan gurin abin da malamai suka ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai musanta cewa da ya masa ka siya dan ka ringa yin ado da ita ran Idi ba. Abin da kawai ya hana shine cewa tufar alhariri ne, da wata ne ba alharirin ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya saya.
Zai iya sa. Na'am.
Yana daga cikin kuma laddubar ranar Idi, ana so mutum gabanin ya je Idi ya ci dabino guda guda abin da ya sauka.
Na'am.
Cewa manzon Allah sallama ya kasance yana buɗe baki da dabino a gabanin ya je Idi, wa kana ya akuluhunna witra.
Idi. Na'am.
Manzon Allah yana cin su a tsarin mara ba kwara ba, ko da ya ci guda ɗaya ko guda uku ko guda biyar.
Wutar. Na'am.
Saboda haka cin alkama da ake yi ba shi da asali, baya Qur'ani, baya hadisi, baya littafi, ai dai a kitabun ra'asi.
Da ake bai da asali. Na'am. Na'am.
Saboda haka mutane su ajiye wannan abin su ɗauki abin da yake sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yana daga cikin sunnonin ko kuma ladduba ranar Idi, ana son mutum ya yi kabbara, ya yawaita kabbara, tunda ka san Allah madaukakin sarki a jerin gwanan da ya ambaci Zancen azumi a Alkur'ani, a Suratul Baqara, sai Allah ce: "Faman kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun."
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato bayan an kammala azumi kuma sai a ambaci Allah. Bayan adadi ya cika a ambaci Allah. Shine aka rawaito cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman Abdullahi dan Umar, an rawaito cewa yana yin waɗannan kabarbari kuma yana jingina wannan yin kabarbarin da Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin shine ya koyar da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk da yake cewa an samu lafuza daban-daban da ake rawaitowa cewa shi ake faɗa, amma dai ko cewa kai Allahu akbar, Allahu akbar yayi, ko ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukuratan wa asila.
Daban.
Ana yi ana daga murya, ba wai ana yi a cikin murya ba ne ba.
Na'am.
Ya kamata duk wanda ya ganka kai da iyalanka a motarka, a kuna tafiya tare cikin tawaga, ya ringa ganin ku kuna wannan kabarbari.
Na'am.
A gan ku kuna yin haka, wannan shine wayewa, shine bin Allah, shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san wani zai ga ya to kamar wani tababbe yana tafiya akan hanya yana kuma daga murya yana kabara. Bawan Allah, harka ce ta neman lada, harka ce ta neman kwanciyar kabari mai kyau, harka ta neman aljanna bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yana daga cikin abin da suke ambatawa, ina nufi malamai, na laduba ranar Idi, a wanka gabanin aje Idin.
Idi. Na'am.
Wankan nan ko ba irin wankan janaba ake ba. Mun ambata cewa duk wankan da ba na janaba ba, ba wankan haila ba, ana yin sa ne kamar wankan kwalliya, illa iyaka kadai da niyya ake bambance shi.
Allah ba. Na'am.
Saboda haka sai a kula ƙwarai da gaske. An shi ma alawaito shi Muwatta akwai asar cewa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abdullahi dan Umar, yana yi hakan nan ma da asar da yawa.
Na'am. Na'am.
Sannan yana daga cikin abin da ke sunna na ranar Idi a canja hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tafi ta wannan hanyar, in zai sake dawowa yakan canja hanya, wanda malamai sun ambata hikimomin da ke cikin waɗannan canja hanya, amma dai ba a hadisi ne hikimomin suka zo ba.
Na'am. Dawo.
Saboda haka shi yasa kowa yake da abin da yake faɗi a matsayin hikima.
Na'am.
Wani ya ce ana yin haka ne saboda a gwada yawaitar musulmi.
Yayin fasaha.
Wasu kuma suna ce ana yin haka ne saboda a fusata munafukai da waɗanda suke ƙin musulunci, a san yawa musulmi da suke, ko ka zo ko baka zo ba dole ga irin wannan gangamin.
Na'am.
Wasu kuma daga cikin malamai suna cewa a ana yin haka ne saboda ya zamto cewa an tattaka ƙasa ta gurare daban-daban, tun da ranar gobe kiyama ƙasar da ta kataka ta je masallaci, je masallaci ta kanta za ta ba da shaida a kanka.
Na'am. Ta ce shaida. Na'am.
Da kuma wasu abubuwan da malamai suke ambatawa.
Masha Allah.
Yana daga cikin abin da ke laduba shine taya juna murna duk ranar Idi. Ya tabbata cewa sahabban manzon Allah sallama idan suka gamu da junansu sukan yi wa junansu murna da zuwan Idi da kuma samuwar kansu a Idi.
Na'am.
Suna ce taqabbalallahu minna wa minkum. Har malamai suke faɗa cewa in aka maka tayin ko aka taya maka murna, kai ma ka taya wanda ya taya ka murna, da wasu abubuwa da ake ambatawa.
Na'am.
Sannan kuma a lokaci guda akwai abubuwan da suke su kuma na kula-kula da ya kamata a ƙaurace musu a ran Idi, kamar sanya kaya matsatsu, a bayyana a tsare shi musamman ga mata, sannan amfani da makami, sannan wato a mai da idin ya koma gargajiya, irin yadda wasu daga cikin sarakuna suke yi, sai a gayyato 'yan gunda, a gayyato waɗanda suke mafarauta.
Masha Allah. Idi. Na'am. Tsare shi. Gargajiya, gaskiya ne.
Wasu guraren ma za ga sai a gayyato waɗanda suke ƙarshen mulkin ka, waɗanda ba musulmi ba, su shigo cikin tsirara kawai a wulaƙanta mutane.
Haka.
Ɗan adam ba a girmama shi ba, malam, ba daidai ba ne ba. Ya kamata mutane su tsoron Allah. In Allah ya baka dama ko ya baka mulki ko ya baka isa, jarrabawa ce a ga za ka gyara ka yi daidai ko kuma za ka biya son zuciyarka.
Masha Allah. Ko ba da ka gyara. Gaskiya.
Bawan Allah, bi a hankali, duniyan nan ba gurin zama ba ne ba, da ka ƙi da kaso sai ka tafi. In ka je can kuma abin da ka aikata shine za a tambaye ka, shine zai zamto gatar ka ranar gobe kiyama.
Allah. Shi za a tambaya. Astaghfirullah.
Ka rabu da duniya, lahira ba duniya bace ba, dole ka shiri don ita.
Madalla.
Wallahu a'lam.
Masha Allah. Malam, da ƙarshe, kamar yadda aka sani, kamar in Allah ya nufa cewa azumi 29 za a yi, in ma 30 ne, muna bukatan dai saƙonni don wannan shine shirinmu na ƙarshe.
To Malam Usman, ko dai 29 aka yi ko 30 aka yi, mu a nan za mu tsaya.
Na'am. Na'am. To madalla.
Saboda jiki da jini, sannan kuma Da yawa daga cikinmu za mu tafi ƙauyukanmu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Za ka je Gokaru, sunan gari ne a ƙaramar hukumar Alƙaleri da ke nan jihar Bauchi. Ni kuma zan tafi birnin Disina, shi ma can wani gari ne akan hanyar zuwa Jama'are a ƙaramar hukumar Shira a Bauchi.
Jihar Bauchi, na.
To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da muka yi, Malam Usman, ya sanya mana shi a cikin kyawawan mizanin mu.
Amin.
Allah kuma ya karɓa mana ayyuka mu baki ɗaya, ya karɓa mana abin da mu gabatar na azumi, na sallah da sauran ibadu. Ya Allah, abin da muka gagara ko kuma muka gajiya ko muka yi kuskure, Allah ya cika mana. Shi ya zanto cewa ya karɓa mana ayyukan mu, domin aikin ba wai yin aikin ba, karɓan. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah madaukakin sarki yana karɓan ayyukan da su aka yi ne shi kawai da tsarin takawa, aka yi shi dan Allah, aka yi shi bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Zan yi amfani da wannan damar in isar da wasu saƙonni kamar haka. Farko zan fara da ma'aikatanmu na Sunna TV, domin wato su ne manya-manyan zaratan da suka sada mu zuwa ga al'umma. Yau inda ba su da babu wannan shirin, babu sauran shirye-shirye.
Za a ji mu ba za a gan mu.
Da yawa daga cikinsu wato runduna ce ta ɓoye, ba a san fuskokinsu ba, amma kuma su ne suke wato yin tsayuwar daka ganin abubuwa sun tafi. Musamman wannan shirin, ga waɗannan guda biyun da suke gabana amma a ɓoye, masu kallo ba za su gansu ba. Malam Adamu da Malam Adamu, sunayensu ɗaya.
Adamu da Adamu.
Allah ya saka musu da alheri.
Amin ya
Duk abin da muka gani na wannan shirin su suka naɗa.
Su suka ɗauka.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sa mai tarayya da ku a cikin Ladan wannan shiri, kuma ya zamto cewa ya amfani al'ummar musulmai.
Ladansu. Gaskiya ne.
Sannan dole, Malam Usman, a Sunna TV mu gode ma jama'a waɗanda ba mu san wato a Aminu da ke edita, to shi kan ai abu da yawa ne.
Akwai Aminu. Aminu Gaskiya.
In da mu gode ma Malam Aminu Adamu, wanda ke shi ai Sunna TV ta haife shi.
Shi ne ai.
Yana aiki a Sunna TV tun yana dan secondary school har ya diploma har ya aure, shi dan Sunna TV ne.
Gaskiya ne. Yare.
Ya wuce ya ce ma'aikaci.
Muhammad da yake Abuja.
A'a, kada kuma ka tona mana asirin kowa da kowa, amma dai abin da ke son faɗa maka duka gaba ɗayan kowa da kowa, shi Muhammad shi shakundum ne.
Shi kenan. Gaskiya ne.
Muna gode ma kowa, kowa da kowa.
Masha Allah. Masha Allah.
Na farko, a aikin da suka yi na bana, sun yi abin da suka cancanci yabo.
Alhamdulillah.
Saboda tafsiri guda 22 suka kawo tun daga Maiduguri zuwa Sokoto.
Alhamdulillah.
Kuma tsarin da aka bi na bana na amfani da technology wajen aikawa ya ba da wato sakamako mai kyau, amma dai sun wahala, amma kuma su yaran sun yi abin da ya kamata.
Sun aikata. Gaskiya ne.
Saboda haka muna fatan Allah madaukakin sarki ya saka masu da alheri.
Amin malam.
Sannan kuma tashar Sunna TV ta saka masu da alheri.
Insha Allah.
Dan in aka gode musu kuma sai a ƙara gode musu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Zan gode ma sauran jama'a sai ka dakatar da ni, waɗanda kuma ya zamto wajibi a gode musu.
Gaskiya ne.
Zan fito fili in faɗa mutane cewa wannan tasha da muke gani tasha ce ta al'ummar musulmi, ba musamman masu ita ba, domin wato ku da kuke sa gudunmuwarku, ku ne kuka riƙe wannan tasha.
Ta al'umma ce, gaskiya. Gidan.
Mu kuma kawai aikinmu shine gudanar da ita.
Gudanarwa.
Hakika muna ganin sakonninku na fatan alheri, sannan muna ganin sakonninku na gudunmawa.
Gaskiya. Gaskiya.
Muna tabbatarwa da mutane cewa dukkan gudunmawansu suna isowa zuwa ga tashar Sunna TV, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mu ya ba mu damar wato ci gaba da riƙe amanar da suka ɗora mana, domin jarrabawa ce suka miƙa mana.
Ba ya tafiya Gaskiya ne.
A saboda haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama mu ci gaba da yi. Kuma ina kira ga mutane cewa wato fa da yawa daga cikin abubuwan da kuke nema mu yi za mu iya yi, amma irin abin da ake cewa ne daidai daidai kuɗin ka daidai shagalinka.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan ku ci gaba da dafa mana da agaza mana, kuka ci gaba da buɗa mana, to insha Allah mu kuma za mu ci gaba da kawo muku abubuwa da daban-daban da zai amfane ku.
Insha
Akwai tunane-tunane da abubuwa da za ku gani daga baya wanda insha Allah muna fatan shi ma ya zamto zai ƙara wato bunƙasa mana wannan tashar tamu.
Gida. Insha Allah.
Sannan kai ma Malam Usman, duk da ke cewa ba albashi ake biyan ka a Sunna TV ba, amma kuma kai tsayuwar daka irin wannan kake kusan shekara 10 kenan yanzu muna yin wannan shiri da kai.
Na'am.
Tun lokacin gemun ka bai da fari da yawa kamar haka.
Gaskiya ne. Haka ne.
To har gashi yanzu ya kai ka cika shekara 60 bana a duniya.
Ya yi fari. Gaskiya ne. Sosai.
Saboda haka na yawa daga cikin mutane suna cewa wai ai ni ya kamata in maka tambaya, ba kai ya kamata ka mun tambaya ba. Saboda an ganka da tijo.
Ai ba shekaru ba ne ga karatu ai.
A'a, ga wani Malam Usman. Saboda haka shi ma ɗalibin ilimi ne, liman ne kuma mai makaranta ne. Allah maɗaukin sarki ya saka Malam Usmanu da alheri.
Masha Allah.
Makwabcina ne, unguwanmu ɗaya, guri guda muke sallah, muna karantarwa a masallaci guda.
Masha Allah.
Abinda kawai bambanta mu, ni musulmi ne Babarbare, shi kuma musulmi ne Bafulatani.
Na yawa.
To in akwai bambanci bai wuce wannan ba.
Wato dai asalin da na fi ka kenan.
Ƙwarai.
Masha Allah.
A inda shi ne asali da ya ce sai mun iyayen mu sun yi sallah sa'an nan kuke yi.
Mu Fulani.
Malam Usman,
Na.
gaskiya ba abin da zan ce ma al'umma. Allah ya sani, sai Allah ya saka musu alheri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah gaskiya ne.
Allah ya saka musu alheri.
Allah.
Wannan kawai addu'ar da suke mana ta ishe mu.
Wallahi tallahi. Gaskiya malam.
Addu'o'i muna ganin saƙonnin ku Malam Usman.
Thesis ɗin nan ka gani malam. Gaskiya.
In muka shirin nan sama da saƙo 1000 za ga har muka rasa ya za mu yi da shi, har ma muka rasa ya za mu yi.
Wallahi. Wallahi. Wallahi dubu. Wallahi banda kira.
Kuma wayar Malam Usman gaba ɗaya duk kun kashe masa waya.
Wallahi tallahi. Wallahi tallahi.
Wallahi har tausayin sa nake ji idan Ramadana yayi ana cewa mutane a aiko a rubuce, amma kira suke.
Wallahi.
Ina ganin yadda kuke rigima da matanka da komai abu ya rikice.
Abubuwa ne sai dai fatan alkhairi kawai.
To sai ku sai masa sabuwar waya kenan. Ah, to ga wata wala Allah ya saka masa alheri.
Masha Allah, zakumullahu khairan.
Ba san me zan ce ba Malam Usman. Ni dai addu'a ta Allah ya amsa mana, Allah ya karɓa mana.
Gaskiya. Amin wallahi. Amin ya Allah. Amin ya
Duk wannan abin da kuke gani muke yi na raha da wato sanya shirin a cikin yanayi wanda na nishaɗi, salo ne shi ma na isar da saƙo.
Nishaɗi. Gaskiya. Isar da saƙo.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama kan yi raha wani lokaci da sahabbansa.
Sosai. Sosai, sosai.
Wata ta zo ta ce, ya Rasulullahi, shin dattijuwa ta shiga aljanna? Sai manzo Allah ce a'a. Kawai sai ta barke da kuka, ta ta kuka.
Inna inna lillahi.
Shine manzo Allah ce mata, ke da Allah baiwar Allah, ai sai dattijuwan da ta mutu a dattijuwa an dawo da ita budurwa yar bana bakwai kwaila, yar shekara 30 a lokacin za a shiga da ta aljanna.
Masha Allah.
Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama kan yi wa wani mutumin sa mai suna Zahir ibn Haram, hadisi nan cikin littafin Shama'il Muhammadiyya na Imam Tirmidhi, isnadin sa mai kyau.
To. Allah. Na'am. Na'am.
Wato mutumin manzon Allah ne. Shi mutum ne wanda yake wato ba shi da kyau na fuska, amma kuma yana son manzon Allah, kuma manzon Allah na son sa.
Allahu Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah.
Shi mutumin karkara ne. Duk in zai shigo garin Madina sai ya yi riko wa manzon Allah wani abu zigagge ya kawo manzon Allah.
Allahu Allah.
Shi kuma manzon Allah ba dan san bagas ba ne ba. Shi ne mai cewa duk in aka yi masa abin da yake mai kyau aka maka alheri kalama, shi kuma sai dan siya masa dan manda da gishiri irin abin da ake samu a birni sai ya bashi.
Sai ya yi makafa shi. Allah. Ya bashi.
Manzon Allah na wasa da shi. Wata rana sai manzon Allah ya bi ta kasuwa, rannan bai zo gurin manzon Allah ba, sai manzon Allah ya gan shi.
Na'am.
Manzon Allah sai ya dawo ta bayansa sai ya rufe idanunsa irin yadda na haka, sai ya rufe idanun Zahir dindimi.
Inda ake gani yara. Na'am.
Sai manzon Allah ce masa, man yashtari abdan, wa zai sayi bawa?
Yawwa.
Sai wannan mutum yana ƙoƙarin zamewa, yana zamewa, ya ji masa yana zamewa.
Zai
A garin zamewan har dan zamewa sai ya gano ashe kamar manzon Allah ne.
mai da shi bawa.
Sai manzon Allah sai ya fasa zamewan, sai ya shiga yana matsa kansa a jikin manzon Allah, yana matsa kansa a jikin manzon Allah.
Eh, sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, sai ya tsaya. Allahu akbar.
Sai shi, ya Rasulullahi, aiko in ka sayar da ni ma ba zan yi farashi ba.
Allah.
Sai manzon Allah ya yi zubar ce, ya Zahir, kai mai tsada ne a gurin Allah, kai mai daraja ne a gurin Allah, kai mai matsayi ne a gurin Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Manzo Allah ke cewa Zahir badiyatuna wa nahnu hadiratuhu.
Allah. Allahu akbar.
Zahir shine mutumin mu, mu wakilin mu a karkara, a ƙauye, mu kuma mu ne jama'a sa a cikin birni.
Allahu akbar. Allahu akbar. Cikin gari. Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la ala khuluqin azim.
Khuluqin azim.
Manzo Allah kana kan hali mai girma mai daraja.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gaskiya ne.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر وإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Masha
فبما رحمة من الله، Allah ya ce wa manzon Allah da irin tagomashin da ya maka, da yanda Allah ya maka, ya ɗaukaka lamarinka, sai ka zanto mai sauƙin hali.
Allahu
Da a ce ka zanto mutum mai ɗacin rai, mai fushi, da kowa ya watse ya rabu da kai.
Allahu
Amma manzon Allah sallallahu alaihi, Allah ce wa innaka la ala khuluqin azim.
Khuluqin azim.
Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya bar mu akan turba, akan igiya, akan wato matafiya da tafarkin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Sallallahu alaihi
Allah ka rayar da mu akai.
Amin.
Allah ka kashe mu akai.
Amin ya
Ubangiji Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka as-salihin.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Amin.
اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بسوء فرد عليه كيده واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء.
آمين. آمين. آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا سألت به أعطيت وإذا دعيت به أجبت.
آمين. آمين.
يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام الله يا ذا الجلال والإكرام.
آمين. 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 آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. Masha Allah la quwwata illa billah. Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin wannan shiri namu na bana. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidur Rahama, tare da kamfanin Hollandia da ta ɗauki nauyin wannan shiri, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ban kwana ga dukkan ma'aikatanmu na ko'ina da fatan Ubangiji Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.